Mijin Buzuwa, littafi na 53. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Karanta Alƙur'ani mai girma, yawan shan ruwa, samun wadataccen bacci cikin dare, da shaƙar iska mai kyau, tafiya na rabin awa da ƙafa kullum, abinci mai gina jiki madaidaici, amfani da hasken rana na safiya, amfani da zuma, amfani da habbatus sauda, yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka, yawan furta kalmar la ilaha illallah. Idan kana zargin kanka da aikata wani laifi, ka yawaita astaghfirullah, astaghfirullah. Idan kuma ka ji zafi ko raɗaɗi, ka yawaita furta alhamdulillah. Idan abu ya baka mamaki, ka yawaita furta subhanallah, subhanallah. Idan kana cikin farin ciki kuma, ka yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kyauta tunatarwar mu na wannan sati cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 53, wadda ya zo daga taskar Ɗan Hamza, wadda ya samu ɗaukar nauyi daga Anti Ɗahara da mutanenta garin Yalwan Shandam, jihar Filato, Jos. To, alhamdulillah. Rubutawa na wannan littafin ya zo ne daga Zainab Idris Makawa. Ni ko Ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. To, barkanmu da shigowa cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 53. Ina sauraron shi na ji ya min magana akan Nafisa, na ji shiru, bai ce ƙala bai juya ya fice daga ɗakin ɗin. Nan na yi wa Baba Laraba, Mama Laraba bayanin abin da ya faru a falo, inda ta ce ikon Allah, matan nan son kai ya son kanta ya yi yawa. Ɗiyan masu gidan ma ba za ta bar su su yadda suke so da gidan ubansu ba. Wannan dalili yasa kika ga bana so su fita, bana gidan su fita su kaɗai, nake ce ku rufe ƙofa. Sanin halinta da na yi, za ta iya shigowa har nan ta ce kun mata wani abu ne, shi yasa kika ga haka. A littafi da ya gabata, wato kashi na 52, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 53 nake cewa a yi sauraro lafiya. Jiran shi nake yi ta faɗa mishi ya zo in ji abin da zai faɗa, kuma tun da dai ba laifi ba ta laifi a gurin shi. Sai na ga Laraba ta yi murmushi tare da faɗin, uwar ɗaki na, ai abin naki da sauƙi. Ganin yadda ta shigo gidan nan ta mai da uwar yaran nan bora, bora ma ta fi ta albarka a gidan miji, amma ke gashi har yana shigowa ya duba ki kuna lafiya tare, kuna lafiya, har kuma kina iya mayar mata da martani. Abin nan ai da sauƙi sosai. Ita fa mai gaba ɗaya ta yi mata a gidan nan, daga ita har yaran nan komai ma ba za su yi ba. Baya ma ƙaunar ganin su baki ɗaya, sai dai uwarsu da ta tashi tsaye sosai akan lamarin nan, sai da uwar ta tashi. Na ce ko ma me aka ce wannan matar tana yi, ai ba za a Musa ba da hakan ɗin, don ban taɓa sanin ƙarfin halin kishi irin nata ba sai dai wata rana. Shiru shiru har aka kwana biyu ban ji ya yi mini magana ba, kuma kullum idan na dawo zan kai ya dawo kai zan kai mishi yaran nan wajen shi su sha iska a gidan ɗin. Ashe dai abin da ban sani ba shine tun ranar da ta yi mai magana ya ce so kike in hana yara na jin daɗin rayuwa a gidan nan kenan, gidan ubansu, ‘'ya'yana na hana ‘'ya'yana in takura suna inganta rayuwar ‘'yan uwanki a kansu kenan ko me? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Wai me yasa baki da tunani ne kwata-kwata? Kafin ki aikata abu ki rinka tunani, ki rinka nutsuwa, domin kuwa ko da wasa kar ki kuskura ki yi hakan ɗin. Ya fice ya bar mata ɓangarenta. Wannan dalili ne ya sare mata gwiwa, bata sake tada zancen ba, sai dai zaman yaran a gidan yana matuƙar tayar mata da hankali. Idan ta kalle su sai ta ji wani irin mugun baƙin ciki na babu gaira babu dalili, inda ya rufe ta, ya rufe mata zuciya. Gidan madan ta nufa, duk da cikin da ke jikinta ya mata nauyi, inda madan ta tarbe ta, ta je take mata abubuwan da ke tafiya, take zayyana mata, take cin dunduniyarta. Wai ki dubi yar iskan yarinyar nan da wayon banza, zuwa yanzu zuwa ta yi ta kwaso ɗiyan Abdulsamad daga Kaduna, wai sun zo mata hutu a nan garin. Da sauri madan ke tambaya yaushe haka ya faru. Ta ce ba na kira ki na ce miki sun yi tafiya ba satin can? Aiko min abin da zan saka ma shegiya a kofanta. Madan ta tambaya ta ce kin saka ɗin? Ta Kin saka ɗin? Ta ja tsaki ta ce, na saka mata mana, amma ban ga komai ba wallahi. Shegiya, banda kyau da ƙara bajewa da take, babu abin da take. Ni kaina a halin yanzu na fara hango abin da Samad ya hango a jikin yarinyar nan ya auro ta. Madam ta kunshe dariyarta ta ce, lallai wannan yarinya ba ƙaramar 'yar duniya ba ce. Kin ga hakan da ta yi zai sa ta ƙara haskawa a idanun shi, wadda yake ƙara bayyanar da son da yake mata. Kin ga ta fi mu dabara fa na ɗauko yaran nan da ta sai a yanzu ni ma na ƙara gaskata maganar Sabuwa a ranar da ta ce muna ganin ta a haka, tunda ta yi karatu, kada mu yi mamakin za ta fi mu wayo. Nafisa da take gefe ta ce, ko ma me aka yi dai, ni ban iya ban ba zan yi hakan a kanta ba, amma ban ga wani ci gaban da ake samu ba. Duk abin da aka yi a kanta baya amfani. Zan jira dai na haihu in dire tukunna in tafi Nijar da kaina a yi ta ta ƙare a can, wataƙila ma kafin in dawo ta ƙara gaba. Ke a halin yanzu ma fa zuwan nan gidan da kika yi ma akan yanda take ƙoƙarin juya zuciyar shi da wata zance na ƴan uwana ne ga baki ɗaya. To zancen ƴan uwana, in gaya miki, yanzu abin yana so ya yi tsamari, don in dai har ya ce zai kore su a gidan nan, to lallai ni ma ba zan zauna ba. Dama ni zaman ya zame min kaman dole ne, an takura min ne kawai, ba yadda zan yi. Kai haba Nafisa, me ne matsalar ki a halin yanzu a duniyan nan banda zancen kishiyar nan? Duk abin da kike nema kina samu a gurin shi, yana yi miki, yana yi ma ƴan uwanki, to ai alhamdulillah ko. Ta tabe baki tare da faɗin, haka ne kuma, in dai wannan ne kina da gaskiya. Babu abin da na nema a gurin shi na rasa. Gashi har yau asiri na yana aiki akan yar iskan nan, ko motar shiga ya kasa saya ma yar banza. Wai duk da hakan bai sa ta yi zuciya ta fita ba. Tana ganin yanda nake shiga da fita a gidan nan, in saka gwalagwalai ne duk yanda nake so, iyakar ta ɓangaren ta, amma ga baki ɗaya hakan ya gagara. In ma fita take so, sai dai ya sa direba ya sauke ta fa. Madan ta ce, to ma me ya fi rai daɗi ga hakan? Ai ko wannan ma abin alfahari ne a gare ki. Kin ga taso mu je mu wani gurin da aka faɗa mini wani kafirin ƙasan Togo ne da ya zo aka bani labarin shi. Insha Allahu abin da zai zo da dama dama, na faɗa miki, don haka mu je kawai. Da sauri ta shirya ta ce, me yasa baki sanar da ni tun da wuri ba? Ai irin waɗannan sun fi daɗin aiki. Tun da kika ga har an ɗauko shi zuwa nan ƙasa, kin san aikin shi na yi kenan. Suna gaban arnin Togon nan wanda ya baza farin kuɗi irin na inda yake aiki da su a gaban shi, suna kallo kallo ne mai mishi fassara inda yake gefen su a zaune. Sai da ya duba ya kaɗa kai ba tare da ya musu bayani ba na abin da ya kawo su, sannan ya fara bayani mai fassara mishi yana faɗa musu. Jikin Nafisa har rawa yake. Sai da ya gama bayanin shi ta ce ita dai kafin ma ta kai ga cikin nan, in har haihuwa ne fa tana so ta fice daga gidan, ba sai ta haihu ba. A sa musu tsanan junansu, ta daina burge shi, ya ji komai idan ta ya tsane ta, ko mai sunanta ma idan ya zai ji ya tsana. A iya sanin su za su yi komai. Suka baje mai kuɗi haɗe da godiya suka fita. Ya ce sati ɗaya za ta bar gidan, kafin sati ɗaya ya cika idan aiki bai yi ba zai bata kuɗinta. Jikinta na tsuma suka bar wurin ɗin, inda suka dawo suna farin ciki da zumuɗi, domin ko gidan madam bata samu komawa ba, ta wuce gida don fara aiwatar da abin da arnan nan ya ce ta yi. A daidai lokacin da muke zaune a ɗakina da Maryam take tambaya na ko na aiwatar da abin da Anti Salbiya ta bani, na ce, kai Maryam, ni a halin yanzu komai ya fita a raina, abubuwan nan ba su cika damuna ba, dan ba na yarda da hakan ɗin kwata-kwata. Wani kallo ta min ta ce, amma ke baki da hankali, ki sani fa sammu ya ci har annabawa ma da kika gani, annabawan Allah, balle ke da kike nan wata banza da ke Khadija. Idan kika tashi tsaye kika yi abin da ya kamata, zai fiye miki ki tashi kafin dare ya yi miki a gidan nan, dan wallahi matan nan ba a zaune take a kanki ba. Nan kuwa ta je ta yi mana, in dai miji ne ai ga ta nan gashi nan, ta je ta yi mana me wannan. Maryam ta girgiza kai ta ce, ba za ki ba gane ba ne. Na ce, Maryam kenan, kina bani dariya wallahi. Ni duk abin da za ta yi ta je ta yi. Ina kayan suke? Maryam ta tambaya. Na ce suna nan a ɗaki cikin jaka. Ta fito da shi a wannan rana, har yau ban cire su a ciki ba. Miƙo min su nan idan baki so na kwasa duka duka, ki je ki abin da ya kamata. Ɗauko ɗauko min. To nan na miƙe na ɗauko mata, na duba su, na ga ta.
Ta farke ledan wannan hayakin, ta miƙe ta ɗauko bonan saka turaren wuta, ta dawo falo, ta dawo har ƙuryar ɗaki, tun daga ɗaki na har falo ko ina sai da ta yi. Ya haura min kai ba kaɗan ba. Gaskiya Maryam, ke ba ƙaramar shu'uma ba ce. Dama a nan zaki hayakin shine zaki gaya mini, ba zaki ce in tashi ba, zaki zaunar da ni kawai ki je ki min hayaki akan zamana da Nafisa a gidan nan. Har sai da jikina ya yi sanyi sosai na ce in Allah ya yarda yau ɗin nan zan yi amfani da sauran ni da sauran sabulan da sauran gyaran komai. Inda ta yi min nasiha sosai da faɗakar da ni da ta yi akan hakan ɗin. Jikina ya sanyi, na amince zan yi amfani da su. Wannan ɗin ne kawai ya sa na ji daɗi. Da daddare bayan na gama komai, a gaban Maryam na yi amfani da su kamar yadda Anti Salbiya ta faɗa mana domin na a nan kuwa da ke Maryam za ta kwana, sai da ta ga na yi komai sannan ta samu nutsuwa. Takaitacce kenan cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 53. To wannan takaitacce kenan. A gefen madam dai da Nafisa kuwa, bayan sun gama abin da za su yi sun bar wurin arnin Togo, sun dawo suna zaune a ɗakin Nafisa, sun baje suna shan farfesun da aka siyo musu, domin Koko ta ce su Samiha su yi mata. Ba jin daɗin shi za ta yi ba, ƙarni take ji a bakinta. Madam ta ce wai wannan mai auren budurwan da ya aka yi ne, kwanaki sun kusa cika na je su shiru fa. Nafisa ta ce au, kin ɗauka mu ɗin na wasa ne? Ai da mu yake zancen ɗin. Allah sarki. Sun gama shirin su dai da tunanin yadda za su yi abubuwan su dai. Abu hakan nan yake nan har yanzu, ai yanda na ɗaure su ko kallon yar iska da sunan sha'awa bai isa yayi ba. Dariya suka yi inda matan ta ce na ƙosa na ga yadda yar iskan nan za ta bar gidan nan ranar da satin nan zai cika in sha dariya don Allah. Da zaran an fara wannan abin ki kira ni in sha kallo. A tafiyan nan da yayi na kwana 2 ne ya kwafsa mana, da yanzu kila ta daɗe da ficewa daga gidan nan. Ke ma Nafisa wani lokaci akwai ki da sanya wallahi kuwa. Ai tun yana nan ya kamata ki yi wannan aikin ɗin, ki musu overdose na aikin nan baki ɗaya su je su rikice kawai. Samad akwai shi da shegen taurin kai da wayo wallahi. A ranar da zan yi aikin nan ya ritsa ni a ɗakin nan ina hayakin nan zan yi shi. Na wayance mishi na ce turaren Maiduguri ne na turaren wuta nake bulawa. Kin san kuwa ina ganin ya gane ni kawai ya ƙyale ni ne saboda ba mai yawan magana ba ne shi ya saka. Nan da madan ta ƙara kitsa mata yadda za ta yi abin nan ya yi mata saurin aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Ta ce yana dawowa kuwa zan yi yadda za a yi ta ta ƙare a gidan nan. A ɗaya ɓangare kuwa dadinmu ne ya kira ni a waya yake shaida mini alherin da AA ya je har gida ya musu. Tun da daɗi na ya fara min bayani ban iya magana ba, ina sauraren shi. Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin bai faɗa min ba daɗi, bai sanar da ni wannan abin da zai mugun ba. Dadi ya ce haka ake buƙata Khadija, kin ga kenan hakan na nufin da biyayyan da kike masa ya sa ya ji daɗin hakan. To kin ga kenan biyayyar aurenki ga mijinki shi ya kai mu ga wannan yanayi. Idan da mijinki bai ji daɗin zama da ke ba, ba zai zo ya ziyarce mu har ya mana alheri ba tare da kin sani ba. Kin ga kenan mun ji daɗin biyayyan da kika yi masa da mu ma kika mana. Muna gama waya da daɗi, mamaki ne a raina ba kaɗan ba, ya aka yi AA ya tafi wurin iyaye na ya musu wannan alkhairi mai uban yawa ba tare da ya sanar da ni ba. Na jima ina wannan mamaki ba kaɗan ba, duk da yanayin da muke ciki a kwanakin nan ba yanayi ne na daɗi ba. Gashi yanzu baya gari, sun tafi Jos wani aikin da suka je yi na filin gwamnati da za su je su duba a can. Kwana 2 za su yi kafin ya dawo. Wannan godiyan ba na waya ba ne, yana da kyau in bari sai ya dawo na yi mishi godiya na musamman. Tun da na tashi nake jin jikina ga baki ɗaya babu daɗi, zazzaɓi ne da amai ya dame ni sosai. Har washe garin ranar da ya kama Monday, gashi muna da exam, a haka na daure na fita na rubuta exam ɗin. Amma na yi shi cikin rashin walwala, babu jin daɗi. Na dawo gida, a falo na zube inda na tarar da Maryam ta fito ta kira ni, na sai mata gane a gida a kwance ba lafiya. Nan take kuwa ta kira ta ji yadda nake ciki, ta zo inda hankali a tashe. Laraba ya kira cewa ta yi fa lallai kam gani na a kwance ina ta kwara amai. Maryam ne ta shigo, wadda fitowar mu daga exam kenan daga hostel bata ganni bata taho gida. Tana zaune ta tsira mini ido, wayana da ke gefe na yana ƙara har ya katse ban ɗaga ba. Wani kiran ya ƙara shigowa, ganin sunan AA ne yasa ta ɗaga, shine fa yake kira. Da kira na ɗauki wayan na ƙara a kunne na da sallama na samu na yi magana yadda na galabaita ba kaɗan ba. A ƙasan falo nake, murya na da ya ji a haka ne yasa ya ce da sauri, di da lafiya kuwa, me yake damun ki ne? Kan na bashi amsa amai ya zo mini. Na miƙe domin zuwa toilet. Maryam ne ta ɗauki wayan take mishi bayanin halin da nake cike, ce please Maryam ki taimaka, Ɗauke ta yanzu, zan yi ma direba magana ya kai ku asibiti, ina zuwa. Ba da jimawa ba direba ya zo muka tafi asibiti. Nafisa da ke ɗaki labari ya same ta, dariya ta ce wa Yanyala, kila ma mutuwa zan yi don ta haɗa ni da wani ƙaton baƙin arne ne ya min aiki. Dariya suka yi lokaci ɗaya. Yanyala ta ce da ita dama ya zamana a gidan ya kai mata komai da komai zai zo ya ƙare mana, shikenan dama ya dawo mana. Ina gudun wata rana in zo in fara zama wani abu a gidan nan. Yanda jikin nan nawa yake yasa dole aka ɗaura mini ruwa, sai dai sun ce ba zan kwana ba, idan ya warke suka ga yadda ya ƙare, suka ga yadda jikin nawa yake, za su iya sallama ta. Yana Jos ya matsa ma Yusuf dole sai sun taso a ranar da sauran abokanan tafiyan shi, dole suka kamo hanyar dawowa Abuja babu shiri. Bacci na samu ne sosai inda aka yi min ƙarin drip tun da na farka misalin 5 na sake komawa bacci, sai a yanzu da na farka lokacin ƙarfe 9 da wani abu na dare. An tsaye suke a kaina da shi da Yusuf da wani wadda ban san shi ba, sai kuma Laraba da yaran da suke gefe. Ta zuba tagumi. Maryam tana shigowa ɗauke da kulan abinci daga ƙofa. Ɗan murmushin ƙarfin hali na yi mishi tare da faɗi da ƙyar, ka dawo ne yanzu? Yaushe ka dawo? Ita yanzu muka iso. Khadija, ya jikin naki? Da sauƙi. Cikin rufe ido na ƙoƙarin yunƙurawa kamar zan tashi, da sauri suka haɗa baki gurin faɗin, ki a hankali fa, akwai ruwa a jikinki har yanzu. Kallon hannun nawa ne wadda ya mini nauyi, na rufe idanuna. Yusuf ya ce, Maryam, wai ma me yake damunta ne? Eh eh, jiyo tare da kallona yake kallon me likitan ya ce ne ya tambaye ni. To Allah dai ya raba su lafiya. Abinda na ce ta ce kenan tana dariya. Yusuf ya ce, a'a, kina nufin aure yayi albarka kenan nan? Ta ce, insha Allahu, ciki ne da ita ya girma ma ba mu sani ba. Hararanta ne na limshe idanuna cikin jin nauyi da kunyan da ya rufe ni. A lokaci ɗaya tambaya ya sake mata da cewa, likitan ne ya faɗi haka, Maryam? Yusuf ya ce, a'a, kana ji, mu je wurin likitan za mu fi jin bayani. Nan suka juya zuwa wurin likita, Maryam kuma ta musu rakiya. Likita ya musu bayanin yadda za su fahimta, ya shaida musu abubuwa ne suka yi mata yawa da kuma malaria da ya kama ta, amma dai an mata alluran malaria mai ƙarfi da yardan Allah za ta samu lafiya, sannan kuma ta ɗan samu hutu tukunna. Eh ya ce wa likita da sauri da sauri dai da an bar ni tukunna kwana ko zuwa gobe ne domin a ƙara kula da ni da ke wuce. Babu damuwa, ba ta da wani abu, za ku iya koma. Ƙarfe 11 muka dawo gida. Har lokacin Nafisa ta san da dawowa na, bata san da dawowan shi gari ba, kawai ganin mu tai. Da yake ba ni ce da girki a ranan ba, muna shiga muka rufe ɓangare na, na je na yi wanka. Ban jima a wurin ba na kwanta na yi musu sai da safe. Lokacin da gari ya waye, Maryam da Laraba suna kicin. Har lokacin ban samu fitowa ba, duk da dai ina da exam a school ɗin da nake da shi a wannan rana. A ɗaki ya same ni a kwance, ya zo bakin gado inda nake kwance, idanuwa na a rufe. Jin an shigo ɗakin ne na buɗe idona. Sai da ya zauna yake tambaya na ya jikin nawa, ya ƙura mini ido a kaina. Na ce na ji sauƙi sosai, ina son in shiga school in an jima, ina da exam yau. Haba Dida, ciwon nan ya kau da komai fa, yanda kike ɗin nan ne har kike tunanin wani exam a ranki? Ba na son na yi missing na wannan exam ne, yana da muhimmanci a gare ni. Ban san me zaki da karatun nan ba da kike son shi haka. Ki kula min da baby na mana dan Allah. Dan hararen shi ne nace da abina kuka ganni, dan haka ku bar ni in ƙarisa. Na haɗa da kalmar roƙo da rarrashi saboda kar ya hana ni. Shikenan, amma idan kika ƙara jin sauƙi zuwa anjima sai na kai ki, don ina gida yau zan kula da baby na. Ya kai hannun shi saman ciki na cewa, wai wa ya faɗa maka ciki gare ni ne? Da Allah. Na yi magana a shagwaɓe haɗi da kau da kaina gefe. Ya yi murmushi yayin da ya sauke hannun shi cikin nawa ya ce, Khadija kenan, yanzu kin kyauta min kenan a ce kina da ciki ba za ki sanar da ni ba sai har yanzu da ya girma har ga haka wasu su sani. Yana ƙoƙarin juyo da fuska ta gare shi na ce, to yanzu me kake so in faɗa maka akan haka, tunda ba shi ne na farko a gare ka ba, amma ai a wurinki shi ne na farko. Don me ba za ki sanar da ni wannan abin alheri ba, mu taru mu yi farin ciki? Na ce ni ma ban san ina da cikin ba sai zuwan mu Kaduna ne hajiyanka take faɗa mini cewa ina da ciki na kula. Ya ce, serious? Hajiya ta sani ban sani ba? Ashe zancen da take mini dai ni ne ban fahimta ba. A ranar da take faɗa mini kina da buƙatar taimako, shi yasa a yanzu ta ba mu Laraba mu taho da ita. Ashe dai alheri ne da aka aika wa Da ka aika wa su da, ashe abin alherin da kai wa su Daddy kenan. Ranar sun bugo min suna min godiya, suka sanar da ni wai abin da kai musu. Allah ya ƙara wa arziki albarka, Allah ya tsare, ya ƙara wa arziki albarka. Ya amsa da amin, haɗi da jan hanci na tare da faɗin, ni babu wani godiyan da zaki yi mini Dija, ni ma a halin yanzu iyayena ne, don haka ki kwantar da hankalinki, ba na son yawan fitina da damuwa. Kin ga mai ciki ba a buƙatar haka, ko saboda lafiyarki da lafiyar abin da ke cikin ki, dan Allah. Na ce, cikin ɗin? Marairaita murya ne, ai dai ka san ni ban shiga, ba na shiga lamarin kowa a gidan nan sai in an taɓo ni, dan an taɓo ni kuma ba zan ƙyale ba. Sai ina mai roƙonki da ki kiyaye ni, ki kiyaye dan Allah Dida, ina matuƙar son haihuwa a gidana, hakan yasa kika ga ina kaffa kaffa da cikin jikin Nafisa. Ban yi magana ba, shiru ya ɗan yi shi ma daga inda yake zaune. Muryar Nafisa ne a falo na tare da faɗin, wani sabon cin amana ne kuma haka ka ɗauko ko kuma menene? Miƙewa ya fita falo inda ya same ta tana sababi, ya ce, lafiya, me yake faruwa tukun? Ni fa gaskiya ba zan yarda da wannan hali ba. Ta ya za ka shigo ɗakin wannan ka ɗauki lokaci haka a ciki? Ka san kuma dai ni ce da girki. Wani irin renin hankali ne haka kake so ka kawo a gidan nan ne? Kun wani shigewa ɗaki kun yi shiru haka, wani lallashinta za ka yi a ɗaki tunda ba ta da mamoriya a gurinka, sai dai ta ci ta kai masai. Mamaki ne ya kama shi sosai, ya ce, Nafisa, wannan wani irin kishin banza ne kike yi? Mutumiyar da ba ta da lafiya, idan ban zo na duba ta a halin da ta kwana ba, ya kike so ne? A wurinki ne ba ta da moriya, ni a wurina tana da shi. Kar ki yi mamaki in kin ji irin moriyar da take min. Taɓe baki ta yi ta ce, banda abincin da take girka maka kake ci kana santin banza, wani moriya take da shi bayan wannan? Za ki gani da idanunki idan lokacin hakan yayi. Yanzu ki fice min daga wannan wuri tun kafin ranki ya ɓaci. Tunda ke baki da hankali bare tausayin gaida mara lafiya, idan ƴan uwanki ne ba lafiya, ai da ba hakan zaki yi ba. Yace, ni da na jawo mata rashin lafiyan, ai gashi na zo zan duba ta. Tunda ke baki da hankali, ki fice mu je, kar ki kuskura ki dame ta da surutun banza, hutu take so. Nan kuwa suka fice ga wurin. Suna fita suna ta masifa. Maryam ta shigo ɗaki ta kawo min ti na sha, inda na miƙe zufa ya fara wanko min, ya fara gudu, domin kuwa kada in makara na je na yi wanka. Nan na shirya muka tafi school cikin yanayi na rashin jin daɗin jikina. A mota sai ƙorafi yake min, yana min faɗa akan kar wani abu ya samu cikin shi. Ni dai ban mishi magana ba, ina nan dai a haka kuwa har muka isa. A ranan kuwa sauƙi na ɗaya ne dai, ba ni da wani exam. Daga wannan rana ba ni da exam sai Monday kuma. Da kanshi ya zo ya ɗauke ni muka koma gida. Ban iya komai ba, kwana 2 na ji sauƙi sosai, inda na murmure na miƙe, ban ƙara jin komai a tare da ni ba. Na ci gaba da ayyukana, na yi fresh, na ƙara kyau ba kaɗan kaɗan ba, komai nawa ya ƙara fita, fari na ya yi fau kamar wata half caste da ni. Da zaran mun keɓe da shi zai shiga yaba irin kyan da na yi. Lokacin ko yana zuzuta ni irin na maza masu mata biyu zuwa huɗu, yadda suke yi wa mace idan suna so su kaɗai. Sai na lura ko a gaban kowa muke da shi zai bi ni da mayataccen kallon da yake bani mamaki irin canjawan da na yi, wadda daga gani sai manyan manya ne suka san da sirrin abin. Ga wani ni'imantaccen ƙamshin da koyaushe ke tashi a jikina, wanda in na tashi na bar guri sai dai ƙamshin nan ya zauna. Hakan yana yawan haifar masa da kasala. Wannan ƙamshin ko ma menene dai yana ratsa shi, zai ɗago ya kalle ni, duk abin da yake yi zai iya dakatar da shi idan na gifta. Gulma kuwa haka sai Yala suka yi ta kai mata, hakan ya sa ta zauna tana kula da abin da ke wakana tsakaninmu, ta saka ido domin ganewa idanunta. Ranan ko sun yi tashin hankali da shi a wannan gida. Ranan sun yi tijara cikin dare, ni dai ina ɓangare na. Ga batun azumi da muke shirye-shiryen fara za mu tashi da shi a gobe, muna shirya abin suhur. Sai da suka gama ya shigo ɗakin namu. Ina zaune a ƙasa da dogon riga body hug a jikina, rigar ya kama ni sosai daram, wadda ya fito da suran jikina waje, ɗan cikin da yake jikina ya bayyana a fili. Kaina babu ɗan kwali, babu kitso, na ɗaure shi baya. Daddy ya yi bacci, ya yi filo da cinya na, sai dai Inda ya kalli yaron da yake kwance ya ce da ni, "Wannan ai sun miki nauyi a jiki ko?" Na ce, "Ka bar shi don Allah, so nake baccin shi yayi nisa, yanzu ya gama mini fitina." Kallon yaron da yake bacci yayi, wadda yake maƙale da goran bobo wadda ya sha ya bacci. Dukawa ya ɗauki yaron zuwa kan kujera ya shimfiɗe shi tare da faɗin, "Zan ga yadda yaran nan za su yi idan sun koma wurin uwarsu, dukkin bikin shagwaɓa su yanzu da riritawa, bacci ma sai a jikinki." Ɗan murmushi na yi tare da faɗin, "Haba dan Allah, haba dai daɗi kuma za a ce wai an ɓata shi, shekarun shi nawa ne duka a duniya yanzu dai? Me ne wani abin nan, me za a yi tukunna? Ka san fa azumi za a ɗauka gobe, kuma ƙa'ida ne can kuma sha'aninku da matarka kuke a falo, yana da kyau ka fahimci haka." Harara na yi tare da faɗin, "Ni ba shirme na tambaye ki ba, idan kin gama ki zo, ina jiran ki a ciki." Ya shige bedroom ɗina. Na ce, "Na ɗauka ai an hana ka shigowa nan ne tunda ba ni ce da kai ba." Har ai ko ban ƙarasa ba sai ga Nafisa a ɗakin ɗin. Ai a wannan rana kuwa na ga masifa, sai dai duk fitinanta idanunta yana nan a kaina ne, yadda nake zaune da kamannina take kallo. Da ƙyar ta ga Safiya tun da safe ta yi gidan madam, inda ta yi wa gidan madam tsinke da take baccin safe na masu azumi take ta kwala mata kira. Dole ta fito a gigice daga ɗaki, zaninta yana saɓule mata, tana faɗin, "Lafiya Nafisa, an yi mutuwa ne ko kuma menene na ganki haka?" "Madam, ai da mutuwa aka yi na san mai shi ya tafi kenan." Madam ta ƙara tambayan ta, "Lafiya kuwa?" Ai kuwa ban san menene ba. "Madam, bar wannan shirmen naki yanzu, saurare ni, muna zaune wani yanayi mu zauna." To shikenan. Nan ta nuna mata kujera tun kai su kai ga zama. "Madam, jiya ban yi bacci ba, ina Allah Allah gari ya waye in zo na ki taya ni duba yarinyar nan ba ta da aljanu kuwa, dan ni abin nan nata na bani tsoro. Kin ga yadda yarinyar nan take nema ta zuzuta ni, ta haukata ni a gidan nan kuwa. Ina yi kamar bana yi, domin kuwa akwai matsala." Nan ta koro ma madam bayani, ta ce, "Lallai kan ba kaɗan ba, ni fa ban fahimci wannan abin da kike zuzutawa ba Nafisa. Ina ɗaki sai ga Samiha, wai in zo in zo ga madam ta zo gaishe mu, zan zo za mu gaisa, ta saba zuwa da za a ce in fito mu gaisa." Nan ta fice ta je ta faɗa mata. Ba zan iya ba. Zuwan Anti Hauwa yau kenan na farko gidan, inda ta zo ta duba ni da jiki, wadda anti da ita da Anti Salbiya sun kawo min tsarabar tafiyan da suka yi. Mun jima a ɗaki kafin mu fito domin na raka su inda muka dawo. Na dawo suna zaune a falo dukansu. Ina shigowa idanunsu ya sauka a kaina. Na wuce ciki riƙe da hannun Daɗi da yake biye da ni kamar bindi, inda shiga madam ta yi da sauri ta mai da hankalinta ga Nafisa tare da faɗin, "Shi kenan yanzu kuma Nafisa kun zamo ɗaya da wannan yarinya a gidan nan, domin kuwa ta sauya zama mun zama ɗaya da ita kamar yaya? Kina nufin baki ga abin da na gani ba ne ko kuma menene?" Ta ce, "Ni har yanzu ba fahimce ki ba fa madam, ki fito fili ki mini maganan da zan fahimce ki mana, baki ga inda abin da idona ya gani ba ne?" "Ban gani ba," na ce mata. "Ciki ne a jikin yarinyar nan Nafisa, ga amaryanki nan da tsohon ciki, domin ya riga ya taso, gashi nan na gani a filin Allah." Madan ta ce, "Me?" "Wallahi ciki ne, in dai ba idona ne suke min gizo ba, ciki ne a jikinta ya girma." Nafisa ta dafa ƙirji, maranta ya wani harbawa, yanka ya wani mugun sarawa, ciwo sai gaba abu yake yi wasa wasa dai sai suka rufo a kanta. Sai da aka kai ga kiran mijinta, inda ya zo aka yi asibiti da ita. Suna nan kuwa cikin wani irin yanayi. Ana zuwa likita suka duba ta, aka ce ciki dai bai isa haihuwa ba. Bata san inda kanta yake ba. Aka mata ƙarin ruwa, muka je muka duba ta da ni da Laraba, har lokacin tana bacci, inda muka zauna kaɗan muka dawo gida an kusa shan ruwa. Sai da ta kwana bata san wadda yake kanta ba. Washe gari ta farka, har dai a wannan lokacin damuwa ne a ranta sosai. Farkon magananta shine AA na shigowa ta ce da shi, "Baya Samar, ciki ne da ga matanka ko kuma menene?" A lokacin ya fahimci dalilin ciwon da ya ce, "Ciki?" Wayan cewa ya ciki kuma wata matar tawa, wa kike nufi ne? Ajiyar zuciya ta sauke, inda ta mayar da idanunta ta limshe, bata ƙara buɗewa ba sai da ya fita daga ɗakin ɗin. Yanyala da ke zaune gefe take tambayanta a cikin yare ko ta ga ciki a jikina. Ita ma ta ce, Ita dai ta ga na sauya ainun, ba kamar yadda nake a baya ba. Ko cikar ɗaki ne hakan ɗin bata sani ba ita gaskiya. Faɗa ta hauyi mata da shi, wai dama haka suke, ba su da ba za su mai da hankali kan abu ba har sai ya lalace. Haƙuri ta bata tare da cewar babu wani damuwa, kawai ta kwantar da hankalinta. Samiha ce ke faɗa mata wai mun zo duba ta tana bacci. Nan ta hausu da faɗa, don me suka bari na shigo inda take. Wuri dai har gitse da faɗa, har ma da faɗin ba su ganin Laraba inda ta tsayar da su ne take gaba ɗaya. Ba su ma tsaya wani abun nan ba, kawai suka gama maganan su inda suka wuce. Kwana 2 ta yi a asibiti, inda ta matsa za ta dawo gida aka sallame ta, ta dawo, inda madan ta zo ta ce babu hannu ga wannan matsala, babu hannu a wannan matsalar kuwa. Ta ce na daɗe da sanin haka madan, ina iya ƙoƙari na ga harkan wannan shegiyar, ba dan na fi ƙarfinta ba ai da yanzu ta halaka ni a gidan nan, dan da ƙarfi ta shigo mini gidan nan. Ko mafarkin da zan yi ba mai daɗi ba ne a gare ni, shi yasa kike gani na tsaya ƙam a kanta kamar layan wuya. Madan ta ce kin yi bincike akan cikin ne a jikinta ko kuma baki yi ba? Limshe ido ta yi tare da faɗin na bincike shi, ya ce bai san da zancen ba. Zai faɗa miki gaskiya ne kike tunani ko menene? Ai namiji makiri ne, kila ma da shi aka haɗa baki aka rufe miki kada ma ki sani ki ɗauki mataki tun farko. Yanzu isansa ya ƙosa, ai babu wani abin da za mu iya, sai dai idan ta haihu mu illata ɗiyar ko kuma cikin. Wani murya ta ce da Allah madan ki bar maganan nan, babu wani mazance, ba ciki ba ne. Ni da na daure kawai hakan ɗin ba zai yiwu ba. Ai gara ma kawai abin a yi ta ta ƙare, a yi ta yanzu kawai, ba ciki ba ne na faɗa miki. Na bar ku lafiya.